وكل دلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 28 ko? 27 ga watan Al-Muharram, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1448, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 12 ga watan bakwai miladiya 2026 in ya inganta. Wanda insha Allahu ta'ala kai tsaye muna ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Ahkamul Jana'iz wa Bid'ah na babban malami Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi shi kaɗai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake zuciyoyinmu daga munahici da riya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa karatuttukan nan su zamana salaci mu duniya da lahira. Wanda insha Allah ta'ala wannan shine darasinmu na tara daidai a cikin wannan littafi a tsaida su wannan. Ba mu gushe ba muna cikin wannan littafi gadan-gadan, mun shigo gaba inda malai yake mana bayani ma yajibu alal maridi, menene ya wajaba ga mutum mara lahiya. Bayan mun karanta gaba na farko a ciki na abin da ya shahi yarda da ƙaddara Allah subhanahu wa ta'ala ga mutum mara lahiya ga musulmi, sannan kuma an so mara lahiya ya kasance yana cikin hali na tsoron haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala saboda ayyukan da ya aikata mara kyau, sannan kuma ya zamana yana mai kwaɗayin haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala saboda me? Saboda rahama Allah subhanahu wa ta'ala. Amma laika mana hadisin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu zanna billahi ta'ala, kar ɗayan ku ya mutu face yana kyautar zato ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan wannan gaba sai malam ya shiga gaba na uku, shine yake mana bayani cewa duk yadda rashin lahiyar ɗan malati ta yi tsanani, to bai dace ba ya yi fatan mutuwa, saboda ya zo daga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake ce ma baban shi Abbas, da baban shi ya ciwo yake fatan mutuwa, yake cewa ya kai babana, kada ka yi fatan mutuwa, saboda in aka jinkirta ma in kai mutumin kirki ne sai ka ƙara aikin alkhairi saman ka aika alkhairi da ka yi. In kuma aka jinkirta ma kai mai laifi ne, in ka tuba ka dai ga kowane lokaci jinkirin ya kasance maka menene alkhairi. Haya annan Muhammad sallam ya karantar da cewa in ya zama na ba makawa, ciwo yana cin mutum ba makawa sai ya yi fatan mutuwa, to sai ya ce ya Allah ka rayar da ni in rayuwa ita ce alkhairi gare ni, Allah ka kashe ni idan mutuwa ita ce alkhairi gare ni. Malam ya shiga mana bayani gaba na huɗu, shine yake cewa in akwai haƙƙin mutane a kanka, kai da ka kwanta rashin lahiya, to kai ƙoƙari ka je ka sauke wannan haƙƙin. Na zalunci ne ko na cin mutunci, to kai ƙoƙari kafin a zo alkiyama ka sauke wannan haƙƙin. Wanda hadisin da muka tsaya kan shi shine hadisin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa atadruna mal muflis, kun san wane ne ake ce ma al muflis? Eh, fallasashe a cikin al'ummata. Qalu, sahabbai suka ce al muflis fina man la dirham lahu wala mata, ai shine wanda bai da dirhami ko bai da wani dan abu na morewa. Fa qala, sai annabi Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa innal muflisa min ummati, lallai wanda ake ce ma fallasashe a cikin al'ummata shine ya ati yawmal qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin, shine mutumin da zai zauwa da ranar lahira ya zo da sallah, ya zo da azumi, ya zo da zakka, wa ya ati qad shatama hadha, sai dai ya zo kuma ya zagi wani, wa qadhafa hadha, ya yi ma wani ƙazahi, wa akala mala hadha, kuma ya ci kuɗin wani, wa safaka dama haza, kuma ya zo da jinin wani, wa daraba haza, kuma ya bugi wani. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa wa yu'ta hadha min hasanatihi, to sai a kwato wannan mutanen da ya zalunta daga ayyukan shi mara kyau. Wa hadha min hasanatihi, ayyukan nan nashi mara kyau da ayyukan shi masu kyau su za a rinka iba ana ba al'ummar mutanen da ya zalunta. Sai annabi Muhammad sallallahu alaihi yake cewa fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alaihi, har in ayyuka alkhairin shi suka kare kafin a gama biyan mutane, sai manzo Allah ya ce ukhuza min khatayahu, sai a ibo laihikan wancan mutanen, faturihat alaihi, sai a zuba mishi, summa turiha fin nari, shi ma sai a wurgar da shi cikin wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Wannan shine hadisin da muka tsaya wancan karatun namu na ƙarshe, wanda hadisi yana mana bayanin haɗarin mutum ya rinƙa zagin mutane, ko ya rinƙa ma mutane ƙazahi, ko ya rinƙa cin kuɗin mutane, ko kuma ya rinƙa zub da jinin mutane, ko ya rinƙa bugun mutane. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa wannan fa shine babba asara, ko shine mutumin da ake ce ma asararre a cikin al'umma. Saboda mi? Yayi sallah, yayi azumin, yayi kaza, yayi kaza, amma zai zo alkiyama yayi mi? Ya cuci mutane, ya zagi wancan, ya ma wancan ƙazahi, ya ma wancan kaza, to sai a yi ta iba ayyukansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. Allah ya raba mu da wannan babba asara. Sai mala yake cewa wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aidan, hallau dai manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, man mata wa alaihi dainu, duk mutumin da ya mutu alhali ana bin shi bashi, falaita thamma dinarun wala dirhamun, to ya sani wa alkiyama ba wani ba dinari babu darhami, abin da ake exchange da shi wannan ranar shine walakin alhasanatu wasayyi'at, shine aiki mai kyau da mara kyau. Duk wanda ka zalunta ko ka ci haƙƙin shi, to ranar nan ba wani magana a ce ga kuɗin shi ko ga hilin shi ko ga kazar shi, a'a, ranar nan ayyuka ne mara kyau ake exchange da su da kuma ayyuka masu kyau. Kenan yan uwa sai mu kiyaye. Mala ya ce akhrajahu al-hakim, wannan Hakim ya kawo shi a cikin mustadrak nashi, wa siyaq lahu wa Ibn Majah wa Ahmad. Haka siyakin hadisin na Hakim ne da kuma Ibn Majah da Imam Ahmad, min tariqataini, ta hanyoyi guda biyu, an Ibn Umar, daga Abdullah bin Umar. Mala yake cewa wal awwal sahihun, na farko hanya ta farko sahih ya ce, kama qala al-hakim wa faqahu az-zahabi, kamar yadda Imam Hakim ya ce da kuma yadda Zahabi ya mishi muwafaqa. Mala ya ce wa Thani, hanya kuma ta biyu, hasan kama qala al-Munziri, ita hanya ce wadda take hasan kamar yadda Imam Munziri ya ce, wa rawahu Tabarani fi kabir bi lafzin, kuma Imam Tabarani ya kawo shi a cikin Mu'jamul Kabir nashi da wannan lafazin. Sai malam yake cewa kuma addainu dainan, ya ce ku sani shi ko bashi kala biyu ne. An gane ko? Bashi kala biyu ne. Yace faman mata, duk mutumin da ya mutu, wa huwa yanwi qada'uhu, alhali yana ƙoƙarin biyan bashin, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce fa ana waliyuhu, to ni zan mai tsaye, ai ni ne na mishi, kamar manzo Allah sallallahu alaihi ya tsaya mana garanti na wannan bashin. Yake cewa wa man mata, amma kaga mutumin da ya mutu, wa huwa la yanwi qada'uhu, amma bai da niyyar wannan bashin da ya ci, sai ce fa zalika alladhi yu'khazu min hasanatihi, shine mutumin da za a rinka ɗauka daga ayyukan shi masu kyau a rinka biyan wanda ya zalunta. Laisa yawma idhin dinarun wala dirhamun, saboda aini na alkiyama babu dinari kuma babu dirhami.
Shi wannan hadisin abin da yake nuna mana shine kalkasuwar bashi. Yana nuna mana bashi kala biyu ne. Akwai bashin da in ka ci ka ɗauki bashin daman kana da niyyar biya. To wannan niyyar biya wa ya sani kana da ita ko baka da ita? Allah. To har in kana da niyyar biya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce fa ana waliyyu. Allahu akbar. Manzon Allah zai matsi ranar lahira ka biya wannan bashi. A kaga tausayi da rahama da jin kai irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai yake cewa wa man mata huwa la yanwi qada'uhu, amma duk mutumin da ya mutu ya ci bashi kuma daman da ya amshi bashin bai da niyyar biya, manzo Allah ya ce to wannan shine za a kwaso ayyukan shi maras masu kyau a ba mara kyau, a ba a zuba ma wanda ya zalunta. Mun gane? In kuma ayyukan nashi masu kyau suka idawa, sai a ibo zunuban wa'ancan a zuba mishi. Kaga wannan yana karantar da mu haɗarin bashi da kuma kyautata niyya da kyautata ma Allah subhanahu wa ta'ala wurin mi wajen cin bashi. Eh, kyautata ma Allah zato lokacin da ka ci bashin cewa kana sa rai insha Allahu ta'ala Allah zai hore ma kai mi ka biya wannan bashin. Muna tare ko? Sannan kuma hallau wannan hadisin da ya zo da ya magana bashi sai ce bashi baki ɗaya. Kaga bashi wanda ka amsa wurin musulmi ne ko wurin wanda ba musulmi ba? A? Ka san wasu daga cikin musulmai suna kallon da abin da ya fito daga wurin wanda yake ba musulmi ba ne ba ai banza ne. Ko? Ya ce a to ai kayan furoje ne. Kayan furoje ai kayan mutane ne. A? Sai mutum ya je ya amshi bashi a banki, dama ya san wannan bashin shi bai da niyyar biyan shi, ko kuma irin yadda furoje suke shiga ƙauyuka su ba mata ko su ba mutane bashi na kuɗi su yi jari, ko kuma su ba su bashi na wasu kaya, ko kuma su ba su wasu busashe kamar yadda ake cikin gari, sai a zo a tarda matasa a yi musu formation ko? To wanda suka ba da kaya, in kayanka ne wannan naka ne, in kuma bashi suka ba ku, to ku sani cewa wannan bashin sai kun biya su ranar lahira. A? Na malam ya ce dama wani da zai amsa cewa za yi to ai kayan furoje ne ko? Kaga shi bai da niyyar biya dama. To kaga wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi ba aikin shi mai kyau a ba su. Aikin da ka yi mai kyau, shi dama aiki mara kyau ba a magana shi. Kenan yan uwa, wannan yana karantar da mu mu kiyaye haƙoƙin mutane. Akwai haɗari ƙwarai wurin ka ci bashin mutum kuma ka san ba biyan shi ba za ka yi, ranar lahira ba wanda zai matsayi. Saboda ko da ka amshi bashin kai daman ba da niyyar biya ba ka amsa. Akwai su da yawa daga cikin mutane zai zo wurin mai shago ya amshi bashi, shi daman da gangan ne. Wai lalacin mutane ya kai har masu asirin cin bashi ke da kwai. Wai shi kawai asiri gare shi ta yadda in ya zo ya ce a bashi bashi kawai za a bashi bashi. To kai yanzu wanda ya yi asiri ya ci bashi, ganin ka yana da niyyar biyan wannan bashin? Ai da ba maganar biya ba ake. To kaji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce to babu ruwan shi. Ranar lahira ko in manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hita lamarin ka to wane zai ma tsaye? Duk kiyama ai kowa ya kasa, shi kaɗai ne ya tsaye. Muna fahimta. Sannan wannan yana nuna mana ba da bashi taimako ne. Me yasa? Sabida kaji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce har in ka ba da mutum yana ƙoƙarin biyan ka, ai taimako ne. Bai samu ya biya ka ba, a manzo Allah zai yi tsaye. Kenan da ba da bashi abu ne mara kyau, da manzo Allah bai zama garanti sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
To masu business online ko sai a aika musu kuɗin mutane sai su tattare kayansu ko kuma su kashe salolin, daman sun san ba samun su ba za a yi. To Allah dai yana nan kuma yana kallon kowa kuma ya san kowa halin da yake ciki. Allah ya samu cika da imani.
Amin.
Malam yake cewa huwa hadisun sahihun bima qablahu, wannan hadisi ne ingantacce Yace kuma da hadisin da ke gabanin shi shine wa bi hadisi Aisha al-Atifi akhir mas'ala, da kuma hadisin Aisha wanda zai zawa a ƙarshen wannan babi kenan ko wannan mas'ala. Malam yake cewa wa qala Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, an karɓo hadisi daga Jabir ɗan gidan Abdullah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mishi yarda, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu yarda. Me yasa an aka zo ga wani, ai mun sha gai ko, in aka ambaci wani sahabi sai a ce radiyallahu anhu, in aka ambaci kuma wasu sahabban sai a ce radiyallahu anhum ko anhuma.
Wanda aka ce an kuma su duka sahabbai.
Aha.
Wanda kuma aka ce radiyallahu anhu ya ɗauke sahabi shi baban ba musulmi ko ya mutu ba musulmi ba.
Na'am, almuhim kenan in ka ji an ce radiyallahu anhu ana nihin sahabin nan shi kaɗai ne musulmi. In kuma an ce radiyallahu anhu masu bi da aka ambata kenan dukkaninsu musulmai ne. Kenan yanzu wannan hadisi, wannan magana tana nuna da Jabir da baban shi Abdullahi ibn Amr dukkaninsu menene? Dukkaninsu sahabbai ne. Bal ma baban shi yana daga cikin sahabbai wanda suke masu manya-manyan daraja, masu manyan-manyan kima, shi wannan baban na Jabir. Kwarai da gaske, dan yana daga cikin sahabbai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake ji da su. Yana daga cikin sahabbai wanda ya samu daraja a tarihi shi kadai.
Na.
Wane yaƙi aka kashe shi? Wane yaƙi aka kashe wannan sahabin? Gashi nan gaban mu ha.
Zai ɗauki
A?
Uhud.
Yaƙin Uhud. Yaushe aka yi yaƙin Uhud? Shekara ta nawa bayan hijira? Shekara ta uku bayan hijira. An kashe musulmai adadi nawa? An samu shahidai nawa? Sun kai 70. Wanda su kahuran sun hito da dama, sun yi niyyar su ƙarar da annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabban shi, wanda yana daga cikin yaƙi wanda aka rinƙa jita-jita cewa wai an ma kashe manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda wasu suke bayani cewa a lokacin an kashe Mus'ab bin Umair, shi kuma Mus'ab bin Umair yana kama da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kahurai sun hito, ina ji sun lallumka musulmai ma, sun hito wajen su 3,000 ko sama ma ga 3,000. Su kuma musulmai sun hito, ina ji ko mutum 1,000 ne ko ba su iya kawai ba, wanda a cikin dubu ma da suka hita shugaban munafikai sai da ya amfani ya maido kusan 100 nawa gida. Haka na aka je aka gwabza, wanda wannan yaƙi ai ga dutsen Uhud da aka ji ana dutsen Uhud, dutsen Uhud, ai nan ne aka gwabza wannan yaƙin. Wanda akwai wani dutse shi ma wanda ake ce ma Jabal Ruma, wanda nan ne annabi Muhammad sallam ya aza wannan sahabban. A wanda a wani sahabi ne annabi ya sa ya zama jagoran su, na manta, wanda ya ce su tsaya saman dutsen nan ko sun ga tsuntsaye suna ɗaukar naman su kasu yi me kasu sabka. Ya ce haka in sun ga sun kashe kahuran nan baki ɗaya suna ɗaukar gani masu dai kasu sabka.
Na.
Haka aka zo ana yaƙi. Yanzu karin farko sai Allah ya taimaki musulmai, sai suka tarwatsar da wa'ancan kahuran, ta yadda har ya kai ga ganima na ana gani banza. Yanzu a lokacin ashe Khalid bin Walid yana can baya shi da tawagashi, dama yana kallon wa'annan ne matsala. To daman manzo Allah ya ce kasu sauko ai. Ko
Na.
yanzu da suka ga kamar ai ga ganima nan kawai an gama, suka sauko ibar ganima. Khalid sai ya hito ta baya da shi da sojojin shi. Dama mun san tarihin Khalid bin Walid. Ya zo ya yi ɓanna, Irin ɓannar da ba ta da kyau, kisan ma sai da suka rinka kisa na wulaƙanci. La haula wala. Yaƙin Uhud yana daga cikin yaƙin wanda musulmai aka ji jiki. Kuma malumai duk abin da suke cewa babban abin da ya kawo wannan shine saba ma umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda shi manzon Allah wahayi Allah yake mishi, in ya ce a yi to kawai a tsaya nan, in ya ce a bari to kawai a tsaya a bari. Shi yasa ko a yanzu rayuwa in dai mutum ya juya baya ga shiryan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to wannan mutumin zai wahala a rayuwa. Amma duk mutumin da zai rungumi abin da manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to ina baka tabbas wannan mutumin sai kaga yahi kowa rayuwa mai daɗi. Saboda me? Shi kawai ya riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine abin koyi. To haka suka zo suka kashe sahabbai da dama, wanda a yaƙin hatta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai da aka ji mai ciwo. Yaƙin nan ne aka kashe Hamza. Ha? An yi ɓanna. Wanda annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce sun kashe ɗaya namu sai mun kashe, sun mu ɓanna irin haka za mu yi musu ɓanna wajen 70 ko sama ga haka. Allah ya ce a'a, in an muku ta'addanci ku yi dai ta'addanci gwargwadon yadda aka yi muku ko? Ka ku wuce gona da iri. To almuhim shi wannan sahabi Abdullahi bin Amr yana daga cikin sahabban da suka tafi wannan yaƙin, kuma a can yayi shahada. Shi ne Jabir yake cewa lamma hadara Uhud, lokacin da yaƙin Uhud ya taho, ya ce da ani abi min al-layl, babana sai ya kira ni cikin dare, faqala sai ya ce, yake ce maɗan nashi, ma urani illa maqtulan fi awwal man yuqtala min ashabi nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Yace ya kai ɗana Jabir, ni ho yaƙin nan da zan tahiya ba ni ganin kaina a kawai sai cikin mutanen da za a kashe su a harko harkon yaƙin cikin sahaba annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana ma ɗan shi ishara cewa shi wannan yaƙin da zai tahiya kawai yana kallon ba dawa ba za yi. Akwai bayin Allah wanda Allah yana yi musu wannan taimakon. Allah dai ya samu cika da imani. Ya ce maɗan nashi, to ni dai ina ganin wannan yaƙi da zan tahiya in na tahi ina kallon ina daga cikin gawawwakin farko da za a kashewa. Sai ce wa inni la atruku ba'di a'azzu alayya min ghayri nafsi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma gashi ya kai ɗana, bayana ban bar wani rai wanda yake da kima da daraja a wurina banda ran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan ranka ba. Yana nuna mishi kenan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ba wani wanda yake da garanti da shi in ba shi. Sai yake cewa wa inni alayya dainan, ya kai ɗana ka sani, ka dai ga na ce ma zan tafi yaƙi, kuma na ce ma ina kallon in na tafi yaƙin nan ba lallai in dawo ba ko? To da haka ɗana ina da bashi. Me kake so a yi baba? Sai ce faqd daini kenan ka biya bashi na. Sai ce kuma wastausi bi ikhwatika khairan, sannan ƴan uwanka ka yi kyakkyawan mu'amala tare da kai da ƴan uwanka, ka kula da ƴan uwanka. Wanda baban Jabir ya mutu ya bar Jabir da ƙannai mata guda tara, yara ƙannai mata guda tara. Shi kuma a lokacin ko balaga bai ba. Ya za a yi kenan? Inda wannan zamanin ne wanda ya balaga ma aka bar mai ƙannai mata tara ya za a yi da su? Ko magidanci aka bar ma mata tara ya za a yi da su? To balle yaro wanda bai balaga ba. Sai yake cewa fa asbahna, kawai an tahi yaƙin sai muka wayi gari, fa kana awwala qatilin, babana yana daga cikin farkon wanda aka kashe. Kaji abin da shi Abdullahi ibn Amr ya gai ya tabbata ko?
Wanda wannan hadisi malamai suke cewa daga cikin abin da hadisin yake nunawa shine daga cikin bayan Allah akwai zaɓaɓɓi. Wannan Allah ya zaɓe shi. Sannan bayan wannan kuma yana nuna muhimmancin wasiya duk da za mu zama mu ji ta nan gaba. Dan ai kamar da rayuwar tashi ta zo ƙarshe ya kira ɗan shi ya mai wasiya ko ya ce yana kallon ba dawowa ba za yi, kuma yana da bashi, na haka ɗana ka biya bashi sannan ka kula da ƙannenka. Suka ce hallau yana daga cikin abin da hadisin yake karantarwa shine falala aihuwa. Mun gane? To yanzu da bai da ɗa, wane ne zai gaya ma wannan magana? A? Ka zo mutuwa ka kira abokinka ka ce wane ina da bashi ka biya mini, wane ina da ƙannai mata kaza ina son ka kula min da su. Ai sai in kaɗan daga cikin abokai wanda za su yi maka wannan. Hmm? Amma ɗa umarni ake bashi, suka ce yana daga cikin abin da ke nuna mi falala aihuwa. Wanda wannan Jabir haka Allah ya taimake shi ya yi ƙoƙarin sauke wannan nauyi da baban shi ya ɗora a kan shi. Shi yasa wani ɗan Kala Kato ya ce wai yana daga cikin kuskuren, ji ku ji, yana daga cikin kuskuren da za a yi ma ba kai kai ba, wai babanka ya mutu ya barka da ƙannai. In yi masu suka. Wai dama ce wai kuskure akwai wanda ma za a yi. Kenan wai kuskure ne babanka ya ma. Kun gane? Da ya mutu ya barka da ƙannai. Allah ya shiryar da mu. To haka wata rana Annabi sallam sai ga Jabir, ce Jabir lahiya? Ce ya Rasulullah babana ya mutu. Akwai hadisai da dama wanda suka zo suna bayanin falala wannan sahabin da aka kashe fa. Da Annabi sallam ya ce ya ga mala'iku suna ɗaukar shi da hukunsu. Shi wannan sahabu. Kuma shi ne sahabin da Annabi Muhammad sallam ya ce mai Jabir ya bar kuka. Ya ce babanka ne mutum na farko da ya mutu da Allah ya yi magana da shi babu hijabi. A? Shi kaɗai ya mutu Allah ya yi magana da shi. Allah ya ce mishi ya kai bawana, me kake so a yi ma? Ya ce Allah ina son a maida ni duniya in ba da labari irin tarbe irin halin da muka tsinci kanmu bayan mun ba da rayuwarmu saboda addinin Allah. Ya ce ya kai ɗana, Allah ya ce ya kai bawana, ka roƙi wata alfarma bayan wannan. Allah ya yi alƙawari in an mutu ba a tashi sai kiyama. Sai ce Allah ina son a sanar da al'ummar duniya halin da muke ciki a nan rayuwa ta barzakh, musamman wanda suka ba da rayuwarsu saboda addinin Allah. Sai Allah ya saukar da wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Kar ku zaci cewa wanda aka kashe ta hanyar Allah, kar ku zaci cewa wanda suka ba da rayuwarsu don kare addinin Allah, Allah ya ce kar ku ɗauka matattu ne, bal ahya'un, rayayyu ne inda rabbihim yurzaquna, ana ciyar da su wurin ubangijinsu. Farihina bima atahumullahu min fadli, suna masu cike da farin ciki saboda irin tarbe da karamci da suka samu daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga daraja ta kai daraja, a ce Allah kai kaɗai yayi magana da kai, a? Ai wannan ya caɓa. Ta dalilin shi Allah ya saukar da wannan aya. To haka ne sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ga Jabir wata rana, annabi ya ce Jabir lahiya? Ce ya Rasulullah, babana ya mutu ya bar ni da bashi, kuma ga wanda suke bin bashi suna son a biya su bashinsu, ce kuma bai bar komai ba sai wata gona wadda ke da wani ɗan dabino a ciki. Sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce ma Jabir, Ya kira amman da suke bin babansu bashi su haɗu wannan gonai. Ya ce da aka je sai annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ma Jabir ya hau ya girgizo icen nan na dabino ya zuba. Ya ce da ya girgizo sai manzo Allah ya sa hannun shi mai albarka a cikin wannan icen, a cikin wannan dabinin da ya zubo. Ya ce haka aka rinka aunawa ana biyan kowa bashin shi, sai da aka biya kowa kuma dabinan kamar ba a ibe shi ba. Kaga wannan yana daga cikin me mu'jiza na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma ya ce da ba dan haka nan da manzo Allah sallallahu alaihi ba, to gonar duka in aka saida bata isa ta biya bashin ba. To haka wannan Jabir ɗin dai shine wata rana baban wannan dan wannan mutumin dai wanda aka yi mosiya yana yaron ƙarami fa. Wata rana kawai sai ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana kamshi, a irin kamshi na anguna. Na'am, ango an zo wurin ko? A sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, Jabir, kai arme ne? Ina jin kamshin irin kamshin anguna. Sai ya ce, ya Rasulullah, na yi arme. Allahu akbar. Nawa akwai darussa da dama. Kalli da yadda suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ya yi armewa manzon Allah bai sani ba. Mu kuma yanzu ka arme wani sai ya kulla gaba da kai, shikenan sai ya ce ai babu mutunci tsakaninku da shi, saboda me? Ba ƙauye ne shi. Ba wani abu ba ne ba a zo irin wannan tare-taren da ake na arme. Annan Muhammad sallam ya yi arme, bai taron arme ba, sahabbai sun yi arme, ba su yi taron arme ba. Kawai abin da musulunci ya karantar da shi shine walima idan da hali. Walima ake tara mutane ba ɗar ma arme ba. Ta wannan ma wani sabon karatu ne da ko yanzu in ka ce ba a taron ɗan arme za a ce ka ji wata sabuwa ko an ce ba a taron suna kuma na armen ma yanzu ba a yi. Arme kawai mutane ne da ku suke ɗarmawa shi kenan. Kawai in ka tashi kana da hali ka kira mutane a zo a yi walima, in baka da hali kawai kuma shi kenan. Ba dai amarya ta zo gida ba to kowa ya da kanshi. Annan Muhammad sallam ya ce, Jabir, mace budurwa ka aura ko zawara? Ya ce, ya Rasulallah, na almuzawara. Nan ne annabi sallam ya ce mishi, dan mi baka armi budurwa ba? Ai inda ka armi budurwa ka yi wasa da ita, ta yi wasa da kai, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. A sai ya ce, ya Rasulullah, babana ya mutu ya bani da ƙannan 'yan mata, in na armo budurwa. A
Dan ba za ta yi sai na kasuwa ce mai je gida.
awa. To ka gani, ya ce amma sai ya armo zawara, saboda ya ce za ta taimaka mai wurin tarbiyyar wannan yara da aka bar mishi. Amma in ya almo warin su ha, ai sai a yi takaci. To ashe kaga ana arme da manufa. Duk macen da zaka arma ya zamana akwai wata manufa da ya sa ka aure ta, ba kawai ka ganta doguwa ba, in ta kare fa.
Kare mu.
Subhanallah. Ta Allah ya shirye da mu. Ana yin arme ne da manufa. Sannan ka dai ga wannan Jabir ya yi arme kuma annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba a rawaito inda aka yi taron bikin arme ba ko? Nan ne annabi ya ce mishi yayi walima ko da da ɗan akuya in yana da hali. Kenan walima aka karantar, ita ma wace walima aka karantar shine walima ta aure ba ta suna ba. Dan yana daga cikin kuskure da mutane da yawa suka faɗa, duk da wasu daga cikin malamai suna kallon ja'iz ne wai akwai walima ta suna. Amma yanzu in dai aihuwa ibada ce, manzo Allah ya karantar ya ya kamata a yi ta ko? To abin da ya a wannan wurin shi nan kawai ake son mutum ya tsaya.
Annabi an mai aihuwa ba ɗaya ba biyu ba ko? A? To ya yi taron ya yi zanen suna na waje, ya yi na masallaci, a? Bai yi ba. To sannan ya tara mutane da rana an ce a zo a ci to irin walima da ake yi, bai yi ba. To kai yanzu kai da kake ina ka samo naka? A? Sai ka ce a'a ni ba na yi shi ba ne ba a matsayin addini. To kai ai musulmi rayuwarka duk abin da babu addini ciki akwai asara. Ta wannan wani haɗa ne na daban ha. Eh, in ma mazan sun ji na malam ya ce an kashe taron biki na maza amma na matan ya kasa kasuwa ce. Me yasa? Ya ce saboda matan su suke gaba mazan na bin su baya. Duk sai ka gama tsimin ka ya tashi imanin ka ya hauta ce hin saurara. Ba yiwuwa ka ja mana abin kunya ba ka san ni madan bace ba duk abu kaina. Sai ka ce ni kuma baki za Ustaz ba ne ba ni. A? To Allah ya shirye da mu. ‘Yan uwa, kun ga wannan yaƙin ya nuna mana cewa saɓa ma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ƙaramar hallaka ba ce ba, abu ne wanda yake kai mutum ga hallaka. Sahabban nan da suka sabka duk an kashe da dama daga cikinsu saboda me? Sun juya ma umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam baya. To amma su wannan Abdullahi bin Amr da irin su Hamza da irin su Mus'ab suna daga cikin sahabbai wanda suke suna da falala kuma suna da kima a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kun ga shi Jabir yadda yi da baban shi. To kun ga hadisan ye malai ce wannan hadisi aka jahu Bukhari, Imam Bukhari shi ya rawaito wannan hadisi. Malam ya ida da wannan gaba, sai malam ya ce gaba na biyar shine wala budda min istijal bi misli hadhihi alwasiya. Yace ba fa makawa dole ne a gaggauta wasiya irin wannan. Mun gane in ka san ka ci kuɗin wani ko ka zalunci wani ko ka yi gulman wani ko ka cinye hilin wani, ha? To ka gaggauta yin wasiya, kar ka jinkirta saboda baka san wani lokaci ba ne ba ta yi. Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa ma haqqu mri'in muslimin ya ce yabitu lailataini wa lahu shay'un yuridu an yusiya fihi illa wa wasiyatuhu maktubatan inda ra'sihi, maktubatun inda ra'sihi. Annabi ya ce yana daga cikin haƙƙin musulmi abin da ya zama na dole ga musulmi, ga musulmin da yake sa ran zai kwana biyu. Kun gane? Yanzu kai da kake da lahiya kana tunanin ai za ka ƙara shekara kaza ko wata kaza kwanaki kaza. To manzo Allah ya ce matuƙar akwai wani abu wanda kake son ka yi wasiya gare shi, ya ce to kakka yarda ka kwanta face wasiyar ka ka rubuta ka yi matashin kai da ita, tana nan ƙarshen matashin kai. Yanzu ai an bar wasiya ko? Da ka yi wasiya yanzu mafi yawanci wani malami ne, amma dai su gama garin mutane wannan wasiya kuma yana daga cikin abin da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta karantar da mutane. Malam ya ce ala Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Umar sai yake cewa ya ce ma martu alayya lailatun منذ sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala zalika illa wa indi wasiyati. Yake cewa ai tun da yaji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kad ɗayan ku kai dai kai tsallake ko yawa, ya ce face ni na rubuta wasiyata na aje. Kenan yana nuna ya bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun gane kenan uwa wasiyar nan yana da muhimmanci. Ko ka ba da da baki ka gayi ka ce to ko bayan rayuwata in na mutu wane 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 suna bi na bashi, wane na bi na kaza, wane na bi na kaza, wane na bi na kaza. Haka in na mutu ina son dukiya ta misali in ka bar miliyan 100 ka ce ina son a ɗauki miliyan 30 ko miliyan 10 ko miliyan 20 Yi wasiya ka ce a raba ma danginka wanda ba su da gado. In kana da wani guri kan ɗiyanka ka rubuta. In kana da wani saƙo da kake son ka isar duka sai ka rubuta cikin na alaikum salam.
Karan kallon sai wasiya dole ce ta kuɗi ko kamar ko wani abu, misali mutum in mutu ya ce yana so wane mai wankan gawa mai sallah.
Ƙwarai da gaske.
Za su cikin kabari kamar kai sai ta kuɗi ko sai.
A'a, duka yana daga cikin wasiya ka ce in na mutu. Magabata haka suke, in na mutu ina son wane da wane, wane su yi mun wankan gawa, in wane bai nan wane, in wane bai nan wane. Sannan ina son su wane, wane mun sallar gawa. Ka ambata, in ba haka nan ba musamman zamanin nan da muke ciki wallahi ɗan tsubba za a ba gawarka.
Sai buga masa.
Wallahi akwai mutane wanda mu mun san ƴan tsubba ne, bokaye ne na kirki. Kuma kai ma in kana son ka tabbatar ka je wurin su ka ce ga matsalarka. Ka ce kana son a kashe wani ko kana son a yi kaza ko kana son a yi kaza ka ga in ba su yi ma ba. Amma haka nan za a zauwa gawa wani kawai sai su shiga gaba su yi mata sallah. Saboda me? Mamacin bai yi wasiya ba, kuma dan bai yi wasiya ba dangin shi ba su yi tsaye kan su nemi mutumin kirki ya yi mi, ya yi ma ɗan uwansu sallah. Allah ya shirye da mu. Wannan ma yana daga cikin wasiya. Malam ya ce rawahu shaykhaini wa ashabu sunan wa ghairuhum. Malam ya ce wannan hadisi Bukhari da Muslim sun rawaito shi da kuma ashabu sunan da mi da wa'ansu. Kenan wancan wasiya an karantar da mu a yi gaigawa ta haƙoƙin mutane. Haka kuma in kana da kai lahiyar kalau, kai kana kallon ka ƙara shekaru, kana kallon kaza, to annabi ya ce in dai akwai wata wasiya da kake son kai to ka rubuta ka aje, saboda baka san yaushe ne tahiyar ba. Shi yasa Abdullahi bin Umar ya ce shi tun da ya ji manzo Allah ya ga haka bai taɓa yarda ya kwanta ba babu wasiyar shi tattare da shi. Allah ya sa mu cika da imani. Malam ya ce wa yajibu, gaba na shida ko wa yajibu, an yi misali aqribaihi ko wa yajibu an yi misali aqribaihi alladhina la yarithuna minhu. Haka yana daga cikin abin da shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi ta karantar, an so mutum ya yi wasiya ga ƴan uwan shi wanda suke ba su gadon shi. Me yasa ya ce li qaulihi ta'ala, li qaulihi tabaraka wa ta'ala, saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut, ya ce in taraka khairan, ya ce ai Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta mana idan mutuwa ta zo ma ɗayan mu in ya bar alkhairi, shine in ya bar wasu dukiya masu yawa, ne Allah yake umarta su sai ya ce alwasiyatu lil walidain, shine ayi wasiya ga uwaye wal aqrabina da makusanta bil ma'rufi cikin kyautatawa. Sai Allah ya ce haqqan alal muttaqina, wannan wasiya haƙƙi ne ga bayin Allah wanda suke masu tsoron Allah. Mun gane, in ka zo mutuwa ko ka yi wasiya ka rubuta ka aje, ka ce in na mutu dangina wanda ba su da gado, a ɗauki kaza cikin dukiyata a ba su kahin a raba gado. Malumai sun yi ta tattaunawa kan irin alkhairan da ke da kwai cikin wannan. Na farko suka ce yana ƙara danƙo na ‘yan uwantaka, yana ƙara soyayya tsakaninka kai mamacin da ma iyalanka da sauran dangin naka. Za su ce wane saboda kirkin shi har mutuwa bai mance da mu ba. To ka ji yadda musulunci yake umarni a kyautata ma ‘yan uwa har wajen mutuwa fa Allah ya ce ka amince da su. Yanzu suna rayan ma ba a manta da su ba. Wani ya ce ya mutu, ina kyauta zaton ko kuɗi ne aka ce na aiki dangin shi su biya, suka kasa biya mishi, ya ce yanzu da mutuwa ce ya tabbatar ko nawa aka ce su biya za su iya biya. To haka ne yanzu za ka ga in kana raye ba wanda zai kama buhun shinkafa. Amma bakin da aka ce ka sheƙa za ka yi ta ganin ana sauke buhunan shinkafa saboda me? Kai ake baƙin ciki ba a so ka ci ko?
Allah ya shiryar da mu. To kun ga yan uwa, a kula da haƙƙi na yan uwantaka. Ko da kuwa an zo mutuwa wanda ba su da gado, in dai kana da hali ke wasiya ka ce a ba wasu, a ba su wani abu su raba. Kaga za ka samu addu'a daga gare su, za su rinƙa ma addu'o'i su ce wane a wurin mutuwa shi bai manta da mu ba. Sannan wannan wanda ka ba alheran nan ko za su jima suna yi ma addu'a. Sannan ɗiyanka ma ba za su wulaƙanta su ba, saboda me? Za su ce baban wane ya zama muna ɗa, har wurin mutuwa shi bai mance da mu ba. Kun mance lokacin da ya mutu ya ce a ɗauki miliyan kaza a ba mu, yanzu ɗiyan wane za ku bari kaza, za ku bari kaza, za ku bari kaza. A ka dai ga ƙarshe duka alkhairi ne wanda kowa ke mi yake taruwa da su. Malam ya ce gaba na bakwai kuma walahu an yusa bi sulusi min malihi. Sannan mai dukiya zai iya wasiya na ɗaya bisa ukun dukiyar shi. Nawa ne ɗaya bisa ukun dukiya? Ha? ‘Yan ciyar ko? Kenan mutum in ya mutu ya bar turwasan mil, zai iya yin wasiya na san mil. Ha? Hanya magada yanzu sun yara da wannan wasiyar ko? To ba shi ma suna ƙin biya, balle kawai su ce a ɗauki kuɗinsu a ba wasu ƙattun banza, haka za su cewa. Mala ya ce wala ya juzu ziyadatun alaihi, bai halitta ba a ƙara daga kan wannan sulusin na dukiya. Bai halitta ba in ka mutu ka bar turasan mil ka ce a ba da dai san mil, ko a ba da turasan mil, ko a ba da sansan kan. A'a, iya limiti in ka shine wannan san mil ɗin. Muna fahimta? Mala ya ce bal afdalu an yanqusu minhu, kai abin da ya hima shine mutum ya rage kai ya kai sulusun, li hadis Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu, saboda hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mishi yarda. To hadisin yana da tsawo, ban sani ba lokaci zai isa mu karanta shi. A? Yau karatu ana ji babu daɗi ko? Ba ni jin jikina ne, don kan ma a yin karatun dai na ce a zo a yi haka ne, in na iya to, in kuma na kasa sai ya tsaya daga inda na tsaya. Yake cewa kuntu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi hajjatil wada. Na kasance tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a hajji bankwana. Yace fa maritu mardan, ya ce ashfaitu minhu ala al-maut, ya ce sai na yi rashin lahiya, irin ka ce rashin lahiya ta mutuwa ko kuma ka ce mutum ya ji kamshin lahira da sai ce fa'adani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya kawo mini ziyara inda nake ina kwance ban da lahiya. Fa qultu, sai ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, inna li malan kathiran, ya manzon Allah ina da dukiya mai yawa, wa laysa yarusini illa ibnatul li, kuma babu wani, ba ni da wani wanda zai gado na sai wannan diyar tawa ita kadai. Ha? Yace afa usi bi sulusai mali, ya manzo Allah yanzu zan yi wasiya ga ɗayan bisa uku na dukiyata. Ha? Qala la, sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zan raba dukiyata biyu in ba da rabi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mishi la. Qala zan ba da ɗaya bisa ukun dukiyata. Annabi ya ce mishi a'a. Qultu, sai ya ce bi shatri mali, yanzu zan raba dukiyata biyu in yi wasiya in ce rabi a bar ma magada, rabi kuma a ba ƴan uwana. Fa qultu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi fasul, sai yake ta ce ma Annabi sallam fasulsu mali, to manzo Allah zan dai ɗauki dukiyar tawa in ba da ƴanciyar inta, dukiyar in sai in ce a raba ma magada. Fa qala, sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-sulsu, annabi ya ce ƴanciyar na dukiya, sai ce wa sulsu kasirun. Ha, ya ce ƴanciyar in ba yana da yawa. Innaka ya Sa'ad, manzo Allah ya ce ya kai Sa'ad ka bari, ka sani, ya ce anta da'awar sataka agniya, ka bar danginka Ka mutu ka bar diyan nan taka, ka bar faminka cikin wadata, khairul laka min an tada'ahum alatan yatakaffafuna an-nas. Ya yi ma alkhairi da kai da ka bar danginka cikin talauci, suna roƙon mutane. Wa qala bi yadihi, manzo Allah yake mai ishara da hannun shi, suna tara hannuwa suna roƙon mutane. Yace innaka ya Sa'ad lan tunfiqa nafqatan tabtaghi biha wajha tabtaghi biha wajha Allah ta'ala illa ujrata alaiha. Yace ka sani fa ba za ka taɓa wata ciyarwa ba wadda kake neman sakamako wurin Allah, wadda kake neman lada, face Allah subhanahu wa ta'ala ya baka lada. Yace hatta luqman taj'alha fi imra'atika, kai hatta loma, hatta abincin da matarka za ta ci a gidanka, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mai sadaka ce za su ci, kenan Allah zai bashi lada. Kenan wannan hadisi sai malai yake cewa qala fa kana ba'du sulusu ja'izun. Kenan daga yanzu sai ya zamana tunda annabi ya ce zai iya yin wasiya da sulusin na duke shi, duk da ya ce da yawa ne, kenan ya halitta mutum ya wasiya da yan ciyar. Mun gane ko? To amma da rabin dukiya fa bai halitta ba, da dukiya gaba ɗaya shi ma bai halitta ba. Za mu zawa mu ji wanda abin da malamai suke gani ma in son samu ne a rage daga sulusin, amma in mutum ya sulusin ya yi. Za mu saurarawa sauran bayanin na wannan hadisi sati mai zuwa in Allah ya kai muna rai, sai mu tashi. Abinda muka karanta na daidai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yi mana. In akwai mai tambaya ko wurin da aka je mai kuskure sai a tunatar da mu insha Allah. Alaikum salam.
Ana dangance da wasiya ba, kaza abun da ya dace mutum ya rubuta da hashi ko a juna ko ya gari ma gida lafiya ba.
Ya ce wai dangance da wasiya mutum ya rubuta ya ajiye cikin aljihun shi, in haka ba da kayan wanki. Abin da ke daidai mutum in wasiya za ya rubuta wasiyar shi ya ajiye, kuma ana wasiya ta baki amma tare da shaidu. In kuma suka zo ka ce mu mutane yanzu misali kamar da za mu ji nan gaba, ka zo cin nan garin ko ka zo aiki nan garin famunka suna wani gari, sai rashin lahiya ya kama ka. A sai ka nemi wani mutum ɗaya ko mutum biyu ka ce musu to in na mutu ga kaza nan a kai ma dangina, ko kuma in na mutu a ce ma dangina cikin dukiyata a ɗauki kaza a yi kaza ko a yi kaza ko a yi kaza, ko in na mutuwa ne mun sallar gawa ko wankan gawa. Yanzu misali da suka je suka gai, sai suka ce dangi suka ce bisa aminta da wannan labarin to za a sa su rantsuwa. To amma in kai rubutu kasa da kasa hannu, kuma sai ka ƙara da wasu shaidu, ka ce to ko na mutu ga kaza ga kaza ga kaza ga kaza. Yanzu kana mutuwa ana jawo takardar nan ana gai sai wane ce ni ma dama ya gaya mana haka. Wataƙila yana tsoron ya gayi a ce a'a ba gaskiya ba ne. Kenan rubutawa da kuma gayi duka yana yi, amma ba kamar rubutu gaskiya. Kawai ka rubuta ka aje.
Inda za a gani.
A?
Za a gani.
Ban ji ba.
Inda za a gani ta kudu.
A ai Annabi sallallahu ya ce mutum ya yi matashin kai da ita, da yake ka san can da ba dai yanzu ba da Allah ya kawo mu zamanin yara masu ɗaga matashin kai. Za ka ga ko da tsohi kuɗi ma suna ajiye su ƙarƙashin matashin kai ko?
Gobara suka yi.
Aha, amma dai. Na'am. Na ji za mu saurarawa. Kamar yadda na ce ba ni jin jikina shi yasa ban samu damar karatu ba kamar yadda aka saba. Amin. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lahiya baki ɗaya da duk wani musulmi da yake cikin wani yanayi Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mishi. Allah muna roƙonka ka biya mana buƙatocinmu na alkhairi, ka sa mu gama da duniya lahiya.
Allah muna roƙonka ka sa mu mutu muna musulmi. Ya Allah muna roƙonka bayar mu ka tayar da su akan tafarki na sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu
Ya Allah dukkanin mu nan muna da buƙatoci mabambanta. Allah ka san mu, ka san buƙatocin mu, ya Allah ka biya mana. Ya Allah kowa nan da abin da ya dame shi, ba mai yayi damuwa sai kai. Allah ka yaye mana abin da ke damu.
Amin.
Ya Allah ka sa albarka a rayuwarmu, ka sa albarka a iyalanmu, ka sa albarka a ayyukanmu, ka sa albarka a karatuttukanmu. Ya Allah ka sa albarka a kasuwancinmu. Ya Allah ka sa albarka a sha'aninmu na rayuwa baki ɗaya. Allah ka yi gafara ga uwayenmu wanda suka rasu da malamanmu da sauran al'ummar musulmai baki ɗaya. Ya Allah in ta mutu ta zo ka sa mu cika da imani. Ya Allah shugabanninmu muna roƙonka Allah ka ba su ikon yin adalci. Ya Allah mu kuma ka ba mu ikon sauke nauyin da ka ɗora a kanmu. Ya Allah muna roƙonka ka zaunar da ƙasar mu Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmai baki ɗaya.
Amin.
Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.